Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Usman Musa kamar yadda ku sani. A darasin mu na insha Allah zan kawo mana wata hanya ce wacce za ka ringa samun referral. Ita ma wannan sabuwar hanya ce wata ba ta daɗe ba, ita ma ana samu insha Allah. Don haka shi ya sa muka ce bari mu kawo muku ita, sai ku gwada ku gani. Yauwa, kafin mu shiga bidiyon mu kai tsaye, ga sabon shigowa wannan channel ɗin namu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Insha Allah zan ajiye muku link ɗin shi a wannan hanya a description insha Allah. Yauwa, yanzu za mu tafi bidiyon mu kai tsaye. Kamar yadda na faɗa, zan ajiye muku a link ɗin nan a description, sai ku shiga. Kuna danna shi zai kawo ku fuska kamar haka. Yana kawo ku fuska kamar haka, a nan gurin za ku duba wani abu. A misali, idan a ɗaukowa kake so ka yi application ɗin, sai ka ɗauko. Idan iPhone ne da kai, sai ka ɗauko. To yanzu mu za mu nuna kawai yanda ake a creating kenan. Gashi nan, creating a free account, kawai za ka danna shi. Kana danna shi, bari mu bari ya wuce. Yauwa, kana danna shi zai kaka fuska kamar haka. To directly za ka zo nan gurin, sai ka sa full name ɗinka, sai email address, sai phone number. Yauwa, kana sa phone number, sai ka zo sai ka saka passport. Yauwa, sai kuma referral code. Ya kasance ka sa komai da na faɗa maka, har referral code. Referral code zan ajiye muku shi ma a description, kun gan shi na a wannan code ɗin, su ne na referral code. Sannan kuma sai ka zo ka danna a wannan a inda ka gani wannan ka ji labari kenan, wannan abu, wannan referral kenan. Za ka zo ga Facebook nan, ga Twitter nan, ga Insta nan. Kawai mutum zai danna a friend kawai, wajen friend ɗin nan, duk wanda ma mutum ya zaɓa kawai zai iya dannawa, insha Allah zai yi. Yauwa, ka sa sunanka, ka san a email address naka, ka sa phone number naka, ka sa passport naka. Directly kana dannawa zai kawo ka fuska kamar haka. Bari mu a cike ku gani. Yauwa, kana buɗewa zai kaka fuska kamar haka. Yana fuska kamar haka, za ka yi ƙasa. Kana yi ƙasa, ga abubuwan da ya kamata ka cike. A gashi nan, za ka zo ka danna nan gurin, za ka shiga kai verification na email address naka. Sannan kuma za ka zo ka danna nan, za ka yi adding ɗin BVN naka ko kuma national ID card naka. Idan kai wannan abu, ka yi mataki na farko kenan. A misali, bari ku gani. Gashi nan inda za ka zo ka kunna nan gurin, kawai sai ka danna sending verification. Gashi nan, kana verification, gashi nan ya gaya mana sun riga sun tura verification ɗin, gashi nan. Idan kuma ka zo ka danna na wajen adding ɗin BVN, sai ka zo ka danna BVN. Gashi nan za ka san danna BVN, za a turo code ne ta layin BVN ɗin da aka saka. Insha Allah za a turo maka code, kawai kana sakawa shi kenan, ka yi verification na BVN naka. Idan a NIN number ne shi ma, idan ka danna, za ka zo ka saka NIN number ne shi ma, kana dannawa za ka saka, shi kenan zai yi. Ok, to shikenan. Sai kuma mu zo a inda za ka zo ka yi funding wallet kenan. Bayan ka saka BVN naka, za su baka insha Allah account number. Account number za su baka ita. Bari mu koma shi wancan account namu asali wanda na buɗe shi, sai mu ci gaba da bidiyon, saboda shi wannan na buɗe shi ne in temporary, babu BVN ɗin da za mu sa mai. A da wancan kuma account ɗin na sa BVN ɗin har sun bani account number. To bayan sun baka account number, shine za ka sa ₦100, shine za ka yi activating ɗin account number naka, sai kuma ka yi KYC. Yawwa, akwai matsalar da take faruwa idan har ba ka yi KYC ba. Misali, hanyar da za ku ga account number nan da za ku tura wannan ₦100, gashi nan kun ganta 1,000 ₦100 a cikin shi account ɗina. Kawai za ka zo inda aka sa account a nan ƙasa. Na loading, bari ya gama. Yauwa, yana gama, kun gani account number ta sun riga sun bani ita a Wema Bank, ita ce, ga ta nan, account number 7818, ga ta nan. Kawai a gashi nan inda suka sa na samu 1,000 ta hanyar referral, kun gani inda suka faɗa. Sannan kuma sai a wajen abu ɗaya.
Bayan kun yi adding shi BVN ɗin, shine za su ba ku wannan account number da kansu za su ba ku ita, inda za ku turo ₦100n nan ciki. To bayan kun turo, to duk wani abu ku kasance cewa duk wanda kuka gayyata sai ya yi KYC, updating KYC, mutum ya danna shi. KYC da abu da suke buƙata ko suna buƙatar a national ID card ko driving license ko voters card, suna buƙatar wannan. Sai kuma gari, sai kuma a unguwar da kake, sai ka sa passport ɗinka da ka yi creating na shi wannan wallet ɗin kenan. Idan ka sa shikenan, sai ka danna updating KYC. Insha Allah za ka ga ya sa maka successfully. To shikenan, ka yi KYC. To duk wanda ka gayyata ma yayi haka, to insha Allah sai ka zo wajen withdraw fund, inda za ka withdraw ɗin kuɗinka ko nawa ka haɗa, insha Allah za ka iya withdraw nata. Gashi nan sai muka danna, kamar misali za mu yi withdraw, gashi nan mun danna ₦100. Gashi nan sai aka ce mana za mu yawa. Idan ka shigo inda za ka yi withdraw ɗin, za ka zo ka saka amount ɗin da kake buƙata na withdraw ɗin, ya kasance ya haura 2,000, saboda minimum ɗin withdraw 2,000 ne. Nan sai ka gayyaci mutane biyu insha Allah, kuma sun yi upgrading KYC da komai, sannan za a baka wannan da. Idan an baka, to ka gayyaci mutane biyu, 2,000 insha Allah. Ya sa misali 2,000 a nan gurin. Yawa, ka sa 2,000. To nan kuma inda za a tura maka kuɗin, idan akwai wani application na Abeg app, idan ta nan kake so ka tura kuɗin, za a baka. Idan ka tura ta nan, za su baka bonus ɗin ₦100 na turawa. Idan kuma ta banki ne, ba su baka bonus ba. Za ka zaɓi misali, sannan za ka selecting ɗin abubuwan da ka misali a withdraw option, kawai sai ka sa musu misali duk wani abu da kake buƙata. Gashi nan a education nasa. Yawwa, sannan wajen OTP ɗin nan da kuka ga an sa, akwai inda za ka nan sama nan gurin kenan. Idan ka zo ka danna shi, gashi kawai sai ka danna shi. Kana danna shi, gashi nan sun ce sun tura maka a OTP ta wannan number kenan, number ka da ka buɗe shi app ɗin. Insha Allah sun ce sun tura OTP ta cikin shi app ɗin. Sai ka dawo gurin wajen OTP ɗin, kawai sai ka zo ka sa wannan OTP ɗin. Misali ga abin da suka sa maka, kawai sai ka sa shi misali, kawai sai ka danna withdraw. Insha Allah zai yi withdraw successfully, za a turo maka kuɗinka a cikin bankinka insha Allah. Sannan kuma idan kuka duba wajen referral, gashi nan idan muka shiga, kun gani inda suka ba mu 1,000. To amma kuma tana pending, dole sai mutum ya yi KYC ɗin nan da muke gaya muku. Mutum ya yi KYC, sannan ya yi apply ɗin NIN number nashi ko BVN number nashi, za a ba shi account number. To in dai kai haka, insha Allahu a kuɗinka zai fito kuma zai zaru, za ka ga 1,000nka ta dawo nan gurin. To in dai ta dawo nan gurin, shikenan, a wancan ya yi KYC, ya yi komai, kuma insha Allahu za a biya mutum. Za ka iya kuma zare ta insha Allah.